Me shirun mace a soyayya yake nufi? Mace kawai kaga ta canja maka, ta yi shiru. You understand? Dalili guda biyu ne. Idan ka ga mace ta yi shiru, kana kira ba ta ɗauka, always tana busy, you understand? Ba ta ka rasa gane kanta ta yi shiru. It might be wani ya zo rayuwanta ne, wani ya fara son ta. Ƙila maybe wanda take tunanin cewa ya fi ka ya zo da mota, ya mata alheri, ya wa iyayenta alheri, za ta fara canja maka. Ka tambaye ta ce ba damuwa, ka yi haƙuri, wallahi an hana ta fita ne, you understand? Mamanta ta yi kaza. Da zaran ka ga mace tana dangana da laifin da take yi da iyayenta ne suka ce kaza, to wannan ita ne cikakken mayaudariya. Saboda ta san cewa za ka yi saurin yarda da maganarta. Su mata, kamar yadda na gaya muku cewa su suna da ilimi wurin yin magana. Ba za ta yadda ita mace ba ta karɓan gaskiya. Gaskiyan in ta karɓa, to ya yi daidai da abin da ke zuciyanta. Amma ita gaskiya she is not, ba ta accepting in ta yi kuskure. Saboda idan ta yi accepting ta yi kuskure, she become vulnerable. Ba ta so kuma ta zama vulnerable. She want to hold on power. Tana so ta zama da cewa all the times a relationship ita take riƙe da ragama, take power. Idan kullum ta ce maka ta yi kaza, ba ta da gaskiya, ba ta da gaskiya, to ya za ka kalle ta? Ita kuma mace ta san cewa namiji ba zai iya handling gaskiya ba. Misali, idan tana da saurayi, ta ce a tana da saurayi guda uku, ta gaya wa namiji, to daga nan zai ja baya. Ita kuma ba ta so ta gaya mishi haka. Ta san cewa the more ka gaya wa namiji gaskiya, zai ɗauki, sai dai wawa zai ɗauki, zai bi, zai yanke hukunci, zai ce to tunda tana da saurayi wanda za ta aura, to me amfanin binta? To ba ta son wannan, za ta ajiye ka standby, kai na biyu, na uku, saboda in wancan bai yiwu ba za ta yi replacing ɗinka. Ita mace ba kamar namiji ba ne. Namiji yana neman budurwa ɗaya wanda zai aura. In kina son ki ma za ki sani, za ki ji a jikinki. You understand? Idan namiji yana son mace, za ki ji a jikinki. You understand? Ita kuma mace za ta iya zama suna soyayya da ku, amma kowa da matsayin shi. Ya kamata ka sani. Ya kamata kuma ka san cewa idan kuna soyayya da yarinya, za ta iya yiwuwa saboda kuɗinka ne take son ka, saboda kuɗinka ne take son ka. Me yasa? Kana ɗaukan ɗawainiyar iyayenta, mamanta ka ba ta jari, babanta baya lafiya ka kai asibiti, misali tana makaranta kana ɗaukan ɗawainiyanta. Ina so in gaya maka cewa idan kana ɗaukan ɗawainiyar yarinya tana makaranta, is not guarantee za ka iya aurenta. 90% na cases da muke yake faruwa wanda mazan da suke ɗaukan ɗawainiyar mace ta kai ta makaranta ba ta zuwa ta aure su. Dalili a nan shine the moment mace ka ɗauki matsayin babanta ka ɗora wa kanka, ka zama guardian ɗinta, za ta ringa kallon ka kamar mutumin da ya ɗauki matsayin baba wanda ya ɗauki ɗawainiyarta ya sa ta a makaranta. Ba ta ringa kallon ka as somebody wanda take tausayi masoyinta ba. Saboda me? Ka ɗauki matsayin babanta, za ta ringa kallon ka abin da ka yi abu mai kyau ne, amma daga ƙarshe kuma ba za ta yi tunanin cewa ta saka maka ta aure ka ba. A'a, za ta fara daga nan, za ta ringa samu, za ta fara neman saurayi wanda in ta kusan gamawa ga wanda za ta aura, amma kai ta using ɗinka, kai ka biya mata makaranta. Allah sa mu dace.